Alhamdulillah jama'a, barkanmu da safiya. Ya kwanan fargaba a gun masu fargaba, ya kuma kwanan addu'a. Jiya dai na tabbatar da cewa dubun dubatan al'ummar musulmi ne da faɗin duniya ga baki ɗaya wanda suka kwana ba su yi bacci ba, wasu kuma suka kwana suna addu'a. Kai, wasu ƙasashen ma fitowa suka yi suna zanga-zangar ba su yadda ƙasar Amerika ta kai wa jamhuriyar musulunci hari ba. Amma kun san Ali Suwaga me yayi? Wallahi addu'a ta ne na yi bacci na kuma hankali na a kwance. Saboda na riga na san da cewa babu yanda za a yi makaho ya yi faɗa da mai ido. Babu yanda za a yi makaho ya yi faɗa da mai ido. Kun san wasu waye makafin? Ai jiya ƙasar Amerika makahuwa ta koma. Babu shirin da bata yi ba jiya, babu jiragen yaƙi na ruwa da na sama wanda bata yi amfani da su ba jiya, babu ƙasashen munafukan musulman nan da bata yi amfani da su wajen shiryawa da kai wa jamhuriyar musulunci hari ba, babu. Babu irin makamin da ba a yi amfani da shi a ƙasar mamaya da sauran maƙotan nan fa domin a samu lagon da za a kai wa jamhuriyar musulunci hari a jiya da dare, wallahi ba samu dama ba. Kuma wallahi sai da na rantse da Allah na ce wallahi ba za su kai harin nan ba. Wallahi ba su kai harin nan ba. Duk wannan ƙasashen da za ku ji suna faɗan cewa ba da yawun bakin mu ba, mu ba mu yadda ba, mu kaza kaza, su Turkiya ne, su Qatar ne, su sauran ƙasashen ne, wallahi duk duniya a yanzu, duk duniya a yanzu babu ƙasar da suke so su ga an ce babu ita irin jamhuriyar musulunci. Ita kuma jamhuriyar musulunci ta sani. To jiya sun gama amfanin su sai suka koma makafi. Duk wani na tauraron ɗan adam da za su harba leƙo musu jamhuriyar musulunci babu shi, an riga an lalata shi. Duk wani damuwar tauraron ɗan adam suka fi ji da shi shine na Elon Musk ɗin nan. To tun shekaran jiya aka lalata shi, kuma sun fito da sabon dabaru, sabon dabaru na technology na tauraron ɗan adam su samu su leƙa su samu setup ɗin da za su kai hari, babu. Amma kun san wani abu? Ita kuma jamhuriyar musulunci kar take kallon su, saboda sun yi sun yi su lalata mata tauraron ɗan adam ta abin ya gagara, kuma duk wani shirya suke yi suna tana kallon su. Kuma wallahi jiya da sun kuskura sun kai, ni addu'a ma ne su kai harin, addu'a ne su kai harin. Da sun kuskura sun kai hari jiya, wa iyazu billahi, ai da ƙarshen su ya zo. Wallahi da mun ga yadda ake bambama ƙasashe, da mun ga yadda ake bambama sojoji, da mun ga yadda ake bambama manya-manyan ƙasashe. Wallahi ko Rasha bata sa hannu ba, duk da su fito sun yi magana, ko China bata sa hannu ba, duk da sun fito sun yi magana, wallahi hare-haren jiya har cikin gidan kai, har gidan shugaban ƙasa sai an kai, har Aso Rock, har Aso Rock na gidan shugaban ƙasar American, wallahi a jiya sai an kai masa hari. Jama'a, jamhuriyar musulunci fa, jamhuriyar musulunci fa, Allah ne yake tsaye da ta ba wani ɗan adam ba, ba fa duk ba ta fa dogara da kowa fa. Duk wani technology da kuke kallon su a Rasha da China fa, na duk nasu na Fulani fa akan nata. Ai sun ga alama, ai su koma su sake shiri. Ita din Allah ya riga ya gina ta ne, dole dole sai sun yi biyayya fa. Kuma duk wannan ƙasashen musulman su Turkiya da Sina da za ku yi suna magana cewa ba da yawon mu ba, ba da kaza, ba da kaza ba, wallahi ƙarfin su aka fi, ƙarfin su aka fi. Sun tabbatar da cewa idan aka yi din su ne za ta shafa, kuma ba za su sha da daɗi ba, saboda su din za yi amfani. In kuma san akai jamhuriyar musulunci ƙasar ne, su suke gaba akan ƙasar mamaya, akan ƙasar Amerika. Babu yanda za a yi makaho ne ya faɗa da mai ido, babu. To jamhuriyar musulunci ta maida su makafi ne a jiya, ta maida su makafi, ta nuna musu cewa ba su da komai, ba su da makaman faɗa, ba su da komai, ba su da technology. Kun san abin da Abbas Raji ya fito jiya yana faɗa? Cewa yayi da aka zo ana tambaye sa cewa baka ganin yanda ƙasar America ta sako ku gaba tana ƙoƙarin kai ku ƙasa, me suka yi? Suka ce ai su ba sa tunanin wannan, su jira suke a kai musu, su dai ba za su kai ba, amma suna jira a kawo musu. Suka ce kuma ba kowane makami za su yi amfani, yadda suna dubin dubatan makamin da ba su fito da shi ba fa. Suka ce ba za su yi amfani da kowanne ba, amma suna da ballistic missile. Ballistic missile ya isa ya je gidan kowa. Abin da ya ce gidan kowa, gidan kowa fa, kana nufin irin su American da sauran duk ƙasashen da aka yi amfani da su. Tace ya ce yana da ballistic missile da zai tura shi ya je gidan kowa, ba fa garin ƙasar kowa ba, gidan kowa. Abin da ya faɗa kenan, kuma hankalinsa a kwance. Wallahi mu je mu sha shayi, mu ci gaba da addu'a kawai. Wallahi jamhuriyar musuluncin jamhuriyar musulunci ce, ko ka ki ko ka so, sai dai mu ta mata addu'a, Ubangiji Allah sa ta ci gaba da kera su. Suna nan suna shirye-shiryen, babu lagon ne. An lalata tauraron dan adam ɗinsu wanda suke ji da shi din ma an lalata shi, ita kuma nace yana nan a tsaye. Babu yanda za a yi makafi su yi faɗa da mai ido. Ya aka yi wannan mai idon ya zama mai ido ne? Saboda ya riƙe Allah, ya riƙe manzan Allah, kuma ya riƙe Alkur'ani, kuma ya riƙe Ahlul Baiti. Shi yasa sai Allah maida su makafi, shi kuma Allah maida shi mai ido. Yau an wayi gari ba su da technology, ba su da nukiliyan, ba su da jiragen yaƙin, ba su da komai. Sun je sun gama a cikin yau ya kwana suka yi suna zagaye jamhuriyar musulunci, jiragen saman su kwana suka yi, amma su bi ta sararin samaniyar jamhuriyar musulunci abin ya gagara. Su bi ta sararin samaniyanta abin ya gagare ta. Kwana suka yi da wannan manya-manyan jiragen nasu.
Manya-manyan jiragen nasu da suke ji da shi, kwana suka yi suna zagaye ta, su kuskura su bi ta sararin samaniyan, wallahi sai an sauko shi, kowane irin jirgi ne. Kuma suka zama makafi, ba sa maganinta, ita ta riga ta ɓace. To Ubangiji Allah.
Ko kun san cewa ƙasar Iran za ta yi wuyan mamaya? Duk ƙasan da ta ce za ta kai ma Iran hari ta ƙasa ko don ta mamaye ta, kai har ta saman ma, zai yi wuyan gaske wata ƙasa a duniya ta samu nasara. Ko kun san yana daga cikin abin da ya sa ƙasar Iran ba ta da ƙungiyar 'yan tawaye wanda suka mamaye wani yanki, a ce yanki ne gaba ɗaya nasu ne, mallakin su? Ku biyo mu ku sha labari. Babban dalilin da ya sa ƙasar Iran ba wanda ya isa ya mamaye ta shine Allah ya ma Iran wani irin tsari. Duk duniya ita ne ƙasa kawai da Allah ya ma wannan katanga. Ƙasa ce Allah ya girka ta kuma amma take da katanga. Ƙasa ne da aka yi ƙiyasi ta fi shekara 5,000 a yanda take ƙasar fashan nan haka take, ba wani canje-canje ko wani ƙasa ya ɓalle ko wani yanki ya ɓalle, babu. Ga yi nan na sa muku a sama, map ne, za ku ga daga yankin yammacin ƙasar Iran sai Allah ya halicci wani tsauni da ake ce ma Alborz. Tsaunin Alborz shine katanga mai nisan mita ɗaruruwa, wanda ko da ka zo ta ƙasa ne, soja ne, ba za ku iya shiga ƙasar Iran haka ba, ba zai yiwu ba. Ta ɓangaren arewaci kuma da ɓangaren gabashi sai Allah ya sa wani tsauni ana ce mai Zagros. Shi kuma wannan Zagros ɗin sai ya haɗe da Alborz ɗin, sai suka yi katanga a zagaye a cikin Iran ɗin. Kuma yawanci a nan ne al'umma suke zaune. Daga ɓangaren kudanci kuma sai Allah ya halicci teku, nan wurin teku ne. To duk ƙasan da ta ce za ta kawo sojojinta ta ƙasa, ta ce za ta mamaye Iran, sai dai ta zo ta bakin teku. Shi yasa rundunar sojan ruwa na Iran ke da matuƙar ƙarfi, ba ma sojan ruwan da ya kai na Iran ƙarfi a yankin Gabas ta Tsakiya, babu. Saboda bakin tekun nan tamkar zuciyan Iran ne. Shi ne kawai open space a wurin. Wa'innan mountain ɗin, tsaunin nan da kuka gani, gashi nan an sa muku haka, za ku gan shi ya yi haka. Sai ya zo ya haɗe hatta bakin tekun a ƙasa. Sannan kuma a ciki za ka samu garuruwa, akwai tsaunuka, birane da suka zagaye su. To ƙasa ne wani iri, wata ginanna kawai da Allah ma ya yi ta a haka. Shi yasa wai ka ce wai za ka zo da sojoji ka mamaye Iran, babu shi ma a tarihin duniya. Kawai abin da dai za ka yi, sai dai ka iya tada rigima, al'umman da ke cikin ƙasan su tumɓuke gwamnatin, su kawo wanda suke so. Kamar lokacin da aka yi a 1979, lokacin da aka fatattaki Sarki Sha, mahaifin Reza Pahlavi, aka kawo tsari na gwamnati na Islama ta ɓangaren Shi'a. Haka suke. To duk wata ƙasa yanzu, Amurka ne, Isra'ila, waye da take cewa wai mamaye Iran ba ma zai yiwu ba ne, ba zai yiwu ba. Iran na da ƙarfin kimiyya da fasaha, tana da ƙarfin soja, tana da ƙarfi kai duk wani abu da kake tunani. So into conclusion, mamaye Iran abu ne mai wahala ga kowace ƙasa a duniya. Ban cire ma kowace ƙasa ba, ƙasar da ta isa ta mamaye Iran, ta karɓa iko da Iran wai da ƙarfin soja, babu. Sai dai a kai hare-hare a wari. Saboda in ma ka shiga, jami'an tsaron ka suka shiga, ka shiga tarkon mutuwa ne, ba za ka iya fita ba. Saboda irin tsari da gini da Allah ya ma Iran, ga ta dai ƙasa kuma sai kuma Allah ya mata wani katanga, kamar a cikin gidanka ne ka sa katanga a waje, shine wannan map ɗin. Sai ya zamanto kuma a cikin gidan akwai kofan da za ka shiga falo, ka shiga ɗakunan ka, shine wannan mountains ɗin da Allah ya yi da bakin teku. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku ƙarin bayani. Akwai wani ƙarin bayani again akan wannan update ɗin, masu tambaya ku yi a comment section. We are ready to give you everything, insha Allah, in dai mun sani. In ba mu sani ba kuma, Allah ne daman mafi sani. Na gode.
Takan shugaban ƙasan Niger Abdulrahman Baba Tchiani ya magantu kwarai-kwarai akan zargi-zargi da barazana da ƙasar Amerika take ma Najeriya cewa za ta kawo mata hari.
Wannan Abdulrahman Baba Tchiani dai ya faɗa maganganu masu kaushi kamar haka, inda ya fara cewa allegedly, inda ya fara cewa ai cin amana ne, cin amana ne gwamnatin Najeriya ta haɗa baki da ƙasan Amerika har ta yadda Amerika ta kawo ma ƙasan ta hari. Ya ce wannan cin amanan ƙasa ne, wannan koma baya ne. Yanzu Amerika ba za ta taɓa ƙyale Najeriya ba har abada, ta riga ta shiga hannunta kenan, tunda har suka fara ba ma Amerika dama ta kawo hari cikin ƙasar Najeriya, wai da zumman cewa baki suka haɗa da ƙasar Amerika da ƙasar Najeriya don su zo su kawo mawa 'yan ta'adda hari a kakashe 'yan ta'adda. Ya ce wannan bai kamata ƙasar Najeriya ta yi haka ba, wannan cin amanan ƙasa ne. Allegedly, in ji Baba Tchiani kenan. Allegedly, in ji shugaban ƙasar Niger Baba Tchiani, ya ce wannan cin amanan ƙasa ne, kuma an amince ma ƙasar Amerika a haka. Ya ce ƙasar Najeriya babu ci gaba, babu kishin ƙasa, duk a haka suka koma. Kuma akwai wasu 'yan siyasa ne da suka saka hannu a cikin wannan abin, suke ta ƙara lalata ƙasan, sun ƙi bari su gina ƙasan, sun ƙi bari ƙasan ta ci gaba, suna ta ƙara dawo da ƙasan baya. Inda ya ce Najeriya dai ta yi matuƙan babban kuskure a wannan abu da ta yi na ƙyala Amerika ta shigo cikin Najeriya ta fara kawo hari, wai da zumman za ta taimaka mata wurin yaƙi da 'yan ta'adda. Inda ya ce shi wannan a ganin su wannan abu ba daidai ba ne, an ci amanar ƙasar Najeriya kuma ana dawo da ƙasan baya.